Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A yau za mu yi bayani ne akan jaririn da aka haifa ranar Asabar. Da irin abubuwan da ya kamata a mai, da sunan da ya kamata a sa mai, da kuma ayan da ya kamata a mai amfani da shi don samun ilimi mai albarka da ɗaukaka a rayuwarsa. Wanda aka haifa ranar Asabar, ranar da tauraruwar Zuhal take sharafi kenan, za a iya sa mai Abdulmumini ko Abdulgafar ko Abdulkarim ko Abdulra'uf ko Abdulkudus ko Abduljalil. Idan kuma daga cikin sunayen annabawa ne za a sa mai, to sai a sa mai Ibrahim ko Ismail ko Lut ko kuma ko Lut. Sannan idan mata ne, to za a iya sanya Fadima ko Zainab ko Amina. Insha Allahu wa'innan su ne sunayen da ake sawa idan ana neman wannan falala da ke ciki. Sannan ayan da za a rubuta mai don samun ilimi mai albarka da kuma ɗaukaka a rayuwarsa ita ce Ghairil Maghdubi alaihim waladdallin. Ita za a rubuta a ƙafa bakwai, sai a ɗiga zuma farar saƙa. Insha Allah sai a dinga bashi yana sha. In an so ma har mahaifiyar nasa su dinga sha tare har tsawon kwana 7. Masu buƙatar a fidda musu da na yaransu, wanda ana gab da haihuwa ko wanda an haifa a yanzu, in dai ya zo daidai da lissafinmu, to insha Allah za su iya tuntuɓar mu ta namban waya 08038816085 ko 08082869619, ko kuma su bibiye mu a shafukanmu na Facebook mai suna Mubarak M Sani TRK, ko kuma pejinmu na Telegram, a TikTok, a Instagram da sauran fejika. Duka sunan namu ɗaya ne a ciki in an bibiya. Sannan kuma masu buƙatar a fidda musu sana'ansu don samun buɗi da ɗaukaka, ko matan da ya kamata su aura don samun buɗi da ɗaukaka, insha Allah ko garin da ya kamata su je neman kuɗi ko ƙasa, insha Allah in sun bibiye mu za mu gaya musu da yardan Allah. Sannan kuma masu buƙatar abin da ya danganci fassarar tafin hannu za su iya turo mana ta WhatsApp ko su kira su gaya mana zanen hannu. Insha Allah za mu gaya musu matsalarsu da mafitan da ya kamata. Kuma masu buƙata a fassara musu mafarki. Sannan kuma masu buƙatar sabulu, abin da ya danganci jalabi na buɗi da kariya da ɗaukaka da farin jini da kwarjini, to muna da sabulu da muke badawa. Insha Allah duk wanda ya aiki da wannan sabulu to zai samu buɗi da ɗaukaka da kwarjini, kuma in Allah ya yarda zai fi ƙarfin maƙiyansa. Kuma da zarar mutum ya fara aiki da shi zai ga launin jikinsa ya sauya, fatansa za ta ƙara kyau. Sannan kuma masu buƙatar na turare, akwai na shafawa na turare, shi ma muna ba da shi. Shi ƙarin falalansa ma ana sawa a kuɗi. To za a ga Allah ya ma kuɗin dukiyanka albarka, kuma in kuɗi na lalacewa zai daina, kuma kuɗi ba zai dinga yankewa a hannun mutum ba da yardan Allah. Sannan masu buƙatar sanin inda muke, muna cikin garin Kano, Kurna Ɗan Dishe, a Goburawa, muna Goburawa gidan mai ishiriniya. Sannan kuma masu buƙatar zobe muna ba da na kariya, akwai na kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki ɗari ba ɗaya, akwai mai Ismullah Azam, mai kadimi kenan, shi yana kawo fasaha da ɗaukaka a kan dai duk sabgogin da mutum yake. Insha Allah za a ga kwastomomi na zuwa manya, hanyoyin arziki yana buɗewa sosai a cikin al'amuran mutum. Idan kuma mai neman ilimi ne za a ga yana samun ilimi da fasaha da dai sauran abubuwa. In mai sana'ar hannu ne ma haka. Sannan masu buƙatar wanda yake mare hatimi, wanda yake mai dutse kenan, mai kwalliya. To saboda wasu basa so su sa hatimi a dinga gani saboda ƙila ta yiwu yanda suke hulɗa ba zai musu sirri ba. To akwai mai dutse muna badawa. Sannan muna ma 'yan uwa maza da mata masu sauraron mu, Fatan alkhairi, muna kuma godiya da irin gudunmuwan da kuke bamu, kuma da irin addu'o'in da kuke mana duk muna gani. To kuma muna muku fatan alkhairi. Allah kuma ya biya mana bukatunmu gabaki ɗaya. Allah ya dafa mana, Allah ya mana jagora. Wassalamu alaikum warahmatullah.